Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, astaghfirullah kuma a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan abu da yake faruwa ga 'yan uwanmu mutanen Nijar ba magana juyin mulki ne dame mu ba, dama an saba ana yi. Abin da yake damu mu yanzu fitina. Wannan tsakanin masu mulki da soja an daɗe ana yi, wata sunna ce wannan tsakaninsu. Amma shi mai girma shugaban ƙasa, matakin da muke gani yana nema ya ɗauka, abin da ya fi sani Legas da Ogun da Oyo da Osun. Mu ko mu muka san Kano, muka san Kebbi, muka san Sokoto, muka san Katsina, muka san Jigawa, muka san Kano. Waɗannan mutane 'yan uwanmu ne, addini da al'ada da komai. Kuma duk abin da ake yi a ƙasashen nan, banda sanar Janar Sani Abacha, Allah ya ji kansa, da yake mai ƙarfin hali ne, soja ne, sojan soja, ya je mai da Tijjani Kabba a Liberia ne nake tsammanin kusa inda aka yi masa juyin mulki, Abacha ya je mai da shi. Ba a yin wasu abubuwa da ƙarfi, yanzu hanya ake bi ta diflomasiya. Ya kamata shi mai girma Tinubu ya dubi wani abu, ya tambayi Janar Babangida da Janar Abdulsalam, kuma ya tambayi Gawan. Shi kuma mataimakin shugaban ƙasa mai girma Shatima ya san hatsarin fada. Daga Borno ya fito, ya ga irin bala'in da aka game da shi shekara 10. Kuma yanzu idan muka yi rigima da Nijar, suka koro mana 'yan gudun hijira sama da kusan miliyan, wanda suka riƙe mana 'yan gudun hijira saboda rigima Boko Haram, ina za mu kawo su? Idan za a kai wa waɗannan mutane hari, iya faɗin Kebbi za a je, ko ta Sokoto, ko ta Katsina, ko ta Kano, ko ta Borno, ko ta Yobe, ko kuma ta Jigawa. Mun zama abokan gaba kenan, 'yan uwanmu, surukanmu, maƙota, al'ada ɗaya, addini ɗaya. Abu ta hanyar diflomasiya yadda aka saba ana bi. Kada a ɗauki fushi a hannu a ce za a fusata a far musu da yaƙi. Yaya za mu yi idan an far musu da yaƙi, shugaban yana hannunsu? Garin yaƙin in ransa ya fita ba, wani ya je ya kashe mana shi ba gaira babu dalili. Mun yi bi babu. Mu kashe 'yan uwanmu musulmi masallata. Ga fitinar Sudan har yau bata ƙyale mu ba. An kashe mana Gaddafi a Libya, an kashe Saddam Hussein a Iraki, an kori Albashir, ga Sudan yanzu faɗa take a junansu, ga Siriya an rugurguza ta. Haka za mu zauna kullum muna faɗa tsakaninmu? Ya kamata wannan ba abin masu mulki ba ne. Malamai na addinin Musulunci, sarakuna na addinin Musulunci, mai alfarma sarkin musulmi ya tara sarakuna. Na ji magana da mai girma gwamna Bafarawa ya yi, domin shi ya san komai. A tambayi sarkin Zuru, Janar Sani Sami, ina nan da ransa, shi ne sarkin Zuru, mai martaba sarkin Zuru. A tambayi Janar Jega, shi ne sarkin Gwandu. A tambaye shi, soja ne, janaral ne, shi ne sarki kuma yanzu a sarkin Gwandu. Sun san haɗarin irin waɗannan abubuwa. A yi shawara da su daidai gwargwado, a zauna lafiya, mu yi addu'a Allah ya warware wannan matsala. Kada a je a turo mana waɗansu dama suna jin haushinmu, a turo wanda ba musulmi ba ya ta jefa bam akan musulmai da makarantun musulmai da masallatan musulmai, a zo kuma a ce ku yi haƙuri. Ba mu da kowa banda Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ayi taka tsantsan.